Sojojin ƙasar Isra'ila sun shirya domin fuskantar wannan mummunan faɗan da suke gwabzawa da Falasɗinawa? Wannan tambaya ce. Masana dai sun tabbatar da cewa su sojan na Isra'ila na fuskantar ƙalubale. Banda na Falasɗinawa, akwai wasu ƙungiyoyi irin su Hezbollah da suka shigo faɗan, wanda yanzu haka kusan ma fafatawa da sojan Isra'ila da suke yi da ƙungiyar Hezbollah ya ma fi wadda suke yi da Falasɗinawa a yankin Gaza. Sannan akwai wasu ƙungiyoyi a Siriya da Iraki da Yaman da duk da kuma ƙasar Iran da duka suke ƙoƙari su zo domin su fuskanci sojojin Isra'ila. A wani tattaunawa da wasu masana harkokin tsaro suka yi tsakanin Scott Ritter, tsohon mai binciken makamai na Majalisar Ɗinkin Duniya, da kuma wani retired soja da ake kiransa Lieutenant Colonel McGregor Douglas. A wannan tattaunawar ya nuna cewa kwata-kwata Isra'ila bata ma shirya domin ta fuskanci wannan faɗan ba, kamar ta shiga faɗan ne cikin fushi da zuciya ba tare da an yi wani tunani na kirki ba. A tattaunawar nasu ya nuna cewa ƙasar Isra'ila active sojoji da take da shi ba su wuce 170,000 zuwa 200,000 ba. Wayannan a cikinsu ne akan samu ƙwararrun sojoji da za su iya fuskantar wannan faɗan. Sannan kuma akwai reserve da ta kira 350,000. Wayannan ba su da ƙwarewa. Wayannan reserve ɗin ba su da ƙwarewa, bai wuci su yi aiki na tsaron anguwanni ko kuma wato dai ba su da ƙwarewa na fagen daga, domin yawanci sun yi aikin soja ne na ɗan shekaru 3, 4 haka, sannan kuma suka koma normal civilian life ɗinsu. To ba su da ƙwarewa. Wannan ya sa sun ma fi ƙwarewa wajen cin zalin mata da kuma ƙananan yara da tsofaffi. Me ra'ayin? Wadda kuma har yanzu ana tsakanin gwabza faɗa tsakanin ita ƙasar Isra'ila da su Falasɗinawa. Harin an kai shi ne ranar Asabar, kuma Falasɗinawa sun kai harin ne a ƙasar Isra'ila ta sama da kuma ta ruwa da kuma ƙasa, sannan kuma sun ci gaba da harba ma Isra'ila makamai, wato rokoki. A da dai can akasari Falasɗinawa sun fi amfani ne da cilla ma Isra'ila rokoki, to amma sai aka ga sun canja dabaru, sun yi amfani da wani abu da ake kiransa paragliding machine a turanci. Wani abu yana nan kamar mashin ne, kuma jikinsa dai akwai irin lema na parachute ɗin nan, yana ɗaukan mutum ɗaya, biyu haka ta sama suka dirka cikin Isra'ila wasunsu, wasu kuma da jirage ƙanana, wato boat, jiragen ruwa ƙanana, shi kuma suka kutsa suka shiga cikin Isra'ila ta teku, wasu suka kai hari a sojojin ruwan Isra'ila. Sannan kuma sun yi amfani da motoci ta ƙasa suka ɓaɓɓalla shingayen bincike na sojojin Isra'ila, shi ma suka kutsa suka shiga cikin ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren, ta wani fannin, sun kuma ci gaba da cilla ma ƙasar Isra'ila ɗin rokoki, wadda a ranan ana tunanin an harba rokoki daga 3,000 zuwa 5,000. Kaga wannan akwai wani canji na dabaru ta gurin su Falasɗinawa ɗin. Sannan kuma abubuwan da suka cimma a kai wannan harin na farko tukunna, sun shammaci ita ƙasar ta Isra'ila. Dama masana sun tabbatar da cewa shi yaƙi ɗan zamba ne. Sannan abu na biyu kuma, sun tabbatar da sun kame wasu 'yan Isra'ila ɗin kuma sun koma da su cikin Gaza, wadda a bayanai da ke fitowa daga shi yankin na Isra'ila da kuma Falasɗinu, ana tunanin mutanen da suka kama ya haura 130. Wayannan mutanen za a iya amfani da su wajen canjin fursunoni, domin a halin yanzu gidan ko kuma shafin website ɗin Al Jazeera ya tabbatar da cewa a halin yanzu akwai Falasɗinawa fursunoni sama da 5,200 da Isra'ila ke ƙarƙame da su a cikin kurkukunta. To wannan ɗin zai ba da dama domin a can ku biyo ni a Isra'ila za ta fuskanta nan gaba a mamayen da take a yankin Gaza shine faɗan cikin rami na ƙarƙashin ƙasa, wato tunnel.
Yankin na Gaza, 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa sun toni network of tunnels, wato irin wannan tunnels ɗin saƙo-saƙo a ƙarƙashin Gaza. Wasu ma daga cikin tunnels ɗin in aka shige su daga Gaza ɗin yakan iya fita zuwa cikin Isra'ila, wadda su 'yan gwagwarmayan Falasɗinawan za su iya amfani da wannan tunnels ɗin ko kuma ramukan su fita cikin Isra'ila kuma su kai mata hari. Faɗan tunnel faɗa ne da yake da wahalar sha'ani, domin a lokacin yaƙin Vietnam ƙasar Amurka ta fuskanci ƙalubale sosai, domin sai da ta fara amfani da wasu daga cikin sojojinta suna shiga cikin tunnel ɗin. Faɗa na tunnel faɗa ne da yake ɗaukan lokaci kuma ana samun asarar rayuka sosai. Wannan layuyyuka da kuke kallo wasu daga cikin tunnels ne ko kuma ramummukan da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka tona daga cikin yankin Gaza kuma ya shiga zuwa cikin ƙasar Isra'ila, kamar yadda kuke kallon waɗannan korayen layuyyukan, wadda su sojojin Isra'ilan suka taɓa kamawa a suka taɓa gano su a can rigingimu dai da suka faru a kwanakin baya. To har yanzu ita ƙasar ta Isra'ila bata san yawan tunnels da su Falasɗinawan da suke da shi ba, kuma tana amfani da wani bom da ake kiransa bunker buster. To ba mu sani ko zai yi amfani a wannan yankin in ma ta san location da za ta jefa su kenan. Na gode.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a Abuja ta soke zaɓen shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Simon Mwadkwon, da ke wakiltar Plateau ta Arewa ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kotun ɗaukaka ƙarar ta kuma soke zaɓen mamba a Majalisar Wakilai da ke wakiltar shiyar Basa da Jos ta Arewa, Musa Aga, wanda shi ma ɗan jam'iyyar PDP ne. Alƙalin kotun mai shari'a Elfrida Williams Daudu ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta gudanar da zaɓen 'yan majalisun ne cikin kwanaki 90. Mr. Friday Derwam ɗan jarida ne da ke ɗaukan rahoton shari'u wa gidan rediyo da talabijin mallakar jihar Filato, ya mun ƙarin haske kan abin da ya wakana a kotu.
A judgment nasu wanda sun yi shi a cikin guntun lokaci, suka ambata cewa lalle fa wanda suka kawo kara suna da gaskiya. Sai aka ce to an sokar da zaɓe dukansu guda biyu. An ce a cikin kwanaki 90 daidai a sake yin zaɓe a wajen senatorial district da kuma constituency na Jos North Bassa Federal Constituency.
Wace hujja kotu ta bayar na cewa a soke wannan zaɓen nasu?
Ita chairman na wannan appeal panel din ta lafta ma INEC ne laifi mai yawa. Don ta ce INEC bata nuna gaskiya ba a cikin report ko rahoton da ta using don ta announcing su mutanen da aka sokar da zaɓen su din. Kuma magana a dunkule ne. Na biyu, ta ce wai PDP ba su bi umarnin kotu wanda da a shekaru da suka wuce shi Honorable Justice Gang ya ce su je su yi Congress ba. Sun ce wai in INEC za ta sake yin wannan zaɓe, ta tabbatar kowane jami'a
Jam'iyya.
A bar su su participating, ba hana kowane wani political party ta participating ta ko ta kirkiro da candidates nata ba.
Har da ita PDP kenan.
Ƙwarai da suka yance kowane political party, which means duka PDP kenan ai.
Da yake tsokaci kan shari'ar, lauya mai zaman kansa da ke Sudan Chambers a Kontagora, jihar Neja, Barista Isiyaku Barau, ya ce alkalin da ta yanke hukuncin ta ba da dama wa dukkan jam'iyyu su shiga zaɓen da hukumar zaɓe za ta shirya, ciki har da jam'iyyar PDP da aka soke zaɓen 'ya'yan nata.
An yi shi a kwanan ga wanda aka ban shari'a wanda yake popular shi da na wanda Atiku suka je suka yi challenging cewa akwai dogon nomination na Shatima na shugaban mataimakin shugaban kasa. Aka ce a ai sun zama 'yan katsalandan, ai su ba a cikin jam'iyyar ba ne ko? Haka kotun ƙoli ta yanke hukunci cewa 'yan katsalandan su zama ba magana su ba ne, magana cikin gida ne, kuma akwai wanda zai kalubalanta sai dan APC da ke cikin gidan APC zai kalubalanci wannan abun. In da gwani na Sanata Simon ba Congress ba, kamar yadda kotu ta ba da umarni, ya kamata dan jam'iyyar PDP ne kamata ya je ya kalubalanci wannan.
Kuma kotu ta saurare shi. To amma ala kullu halin, tun da yanke hukunci ta ce suna iya sake shiga zaɓe, ba a rasa komai ba, yana iya sake su je su sake yin primary, su yi abin da ya dace, su sake shiga zaɓe, su kara da APC da a zaɓe mai zuwa.
To barista, da yaya za a warware irin wannan takaddama da ake samu a kotuna?
Wallahi alƙalai su ji tsoron Allah. Duk abin da aka gitta, mutum bai da tsoron Allah ya san zai bice mashi abin da ya ga dama. To abin da ke faruwa kenan, mutum ya ji tsoron Allah a duk inda ya samu kansa, ala kullu halin.
Kotun ɗaukaka ƙarar zaɓen dai ita ce kotun ƙarshe da 'yan majalisun tarayya za su kai ƙara. Yanzu dai za a jira ranar da hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta sanya ne don gudanar da zaɓuɓɓukan. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos.